يختم على قلبك. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته، إنه عليم بذات الصدور. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله، والكافرون لهم عذاب شديد.
الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Ramadan 22 ko? Yau Ramadan 22 ne, shekara ta 1444. Allah Madaukakin Sarki ya ƙara taimakonmu, ya kawo mu wannan ɗaki cikin ɗakunansa, masallacin Juma'a na Wuse 2 na Annur da ke nan Abuja. Allah ya tattaro mu gaban shi domin abin da ya shafi karanta littafin Allah da fassara shi, duk da babban malaminmu ya yi tafiya. Muna roƙon Allah ya dawo mana da shi lafiya, kuma abin da aka je yi Allah ya sa ya zama karɓaɓɓiya. Muna roƙon abin da ake karanta mana a wannan wuri, musamman wanda malam ya karanta ɗin, Allah ya amfana da mu shi, ya kuma sanya cikin mizanin kyawun ayyuka. Mun gode maka Allah da ka ƙara tattara mu a wannan wuri, ba da dabarunmu ba, ba da ƙarfinmu ba, sai dai da rahamanka. Allah mun gode maka, ka karɓa mana. Allah ka yi mana albarka. Wannan haɗuwa namu, Allah ka sanya shi a cikin mizanin kyawun ayyukanmu. Ya Allah, muna roƙon ka sanya mu gan shi a ranar gamuwa da kai. Kuma Allah muna roƙonka ka karɓa. Muna roƙonka albarkacin taruwan nan namu ka sanya Ƙur'ani ya zama jagora shiriya gare mu a duniya. Ya Allah, ka sa Ƙur'ani Ya zama abokin zamanmu a kabari. Ya Allah, ka sa Ƙur'ani ya zama haske gare mu wajen wuce sirati ranar tashin kiyama. Allah, muna roƙonka, muna kara maka wannan haɗuwa da kake haɗa mu, ka sa sanadiyan Ƙur'ani mu samu shiga Jannatul Firdaus. Ya Allah, muna roƙonka albarkaci wannan haɗuwa ka hana mu shiga wuta, ya Hayyu ya Qayyum. Kuma wannan goman ƙarshe da muka shigo na Ramadan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace da daren Lailatul Qadri. Idan ta riga ta wuce, Allah ka sanya muna cikin da suka rabota da ita. Idan kuma tana gaba ne, bata riga ta zo ba, muna roƙonka Allah ka sa mu raya ta kuma mu dace da ita, da manzanka ya faɗa yake cewa duk wanda ya raya Lailatul Qadr kuma ya dace da ita, an gafarta mishi abin da ya gabata na zuban shi. Allah ka sa mu dace da ita. Ko muna roƙonka ya Allah, dukkan abubuwan da muka siffanci da su na kyawun ɗabi'u sanadiyan zuwan Ramadan, Allah ka sa mu ɗore har ƙarshen rayuwarmu. Dukkan munanan abubuwa da muka bar su sanadiyan zuwan Ramadan, Allah ka sa mun bar su kenan har abada. Kuma Allah ka yafe mana dukkan abubuwan da ba daidai ba, kuma ka tsare mu kar mu ƙara kuma gare su a rayuwarmu na bayan Ramadana, ya Hayyu ya Qayyum. Kamar yadda muka sani, lokacin da malam ya tafi ya ba da umarnin a ɗauko Suratul Mulk ne a karanta akan 'yan uwa, kuma mun fara yi daidai gwargwado. Kuma daga cikin abin da Suratul Mulk take nunawa, mun ji akwai maganan haddace ta. Kuma a jiya mun sa Alaramma ya karanta tun daga farkonta ƙarshenta, tsammanin a sa ɗan ba nan da akan ce ɗan ba, a sa ɗan ban haddace ta ga wanda ba su haddace ta ba. Yau wanda kuma suka fara ba su ƙarike ba, su ƙarike ta. Wanda kuma suka gama ta, a dai maimaita musu, saboda maimaitan Ƙur'ani yana ƙara ma Ƙur'ani daɗi ne, kamar yadda cewa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Kuma har na ba da shawara na ce in ni ne kai, sai in tasa kawai daga jiya zuwa yau ka zama ka gama. Yau kila an samu wanda suka gama zuwa yau. To idan an samu, Allah ya musu albarka. Idan ma ba a samu ba, ninyan kana so ka yi shi ma albarka ne mai zaman kanshi. Amma ya kamace niyya, himma ta tasa shi. In aka ce kawai ana da niyya, ana da niyya, har shekara ya zagayo mutum sai ya ga bai yi ba. Dan uwana, kai ƙoƙari wannan sura ka haddace ta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na so a ce kowane musulmi ya haddace ta. Kai ƙoƙari ka sanya ta a cikin kwakwalwanka, ka sanya ta a cikin kirjinka, ka kuma zama abokin Suratul Mulk. Kamar yadda aka sani, mun fara karatu, mun yi aya na farko, mun ji aya ta biyu, za mu tashi aya ta uku. Amma larma in za ka karanta sai ka fara mana daga farko insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله
من الشيطان الرجيم من همزه
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Na'am, Allah mulkin sarki ayan farko ya ce tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Albarkan Allah madaukin sarki wanda dukkan mulki yana hannun shi, albarkan shi ya bunƙasa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komi. Sannan albarkan Allah alladhi khalaqa al-mauta, wanda ya halicci mutuwa, wal hayata da rayuwa, liyabluwakum, saboda ya gwada ku, ayyukum, ya duba ya ga wane ne cikin ku ahsanu amalan, wanda yafi kyawun aiki, shi ma albarkan nashi ya tumbatsa, wato ya cika ya batse. Wa huwa al-azizul ghafur, kuma Allah mabuwayi ne mai yawan gafara. Wanda muka tashi jiya akan ahsanu amalan ɗin nan, ana maganan sharaɗin karɓan aiki guda biyu. Yau wajibi ne zamana mutum ya tafi da shi a dukkan rayuwan shi, ya ga yana lura da wannan abubuwan guda biyu. Na farko, yin abu domin Allah. Na biyu kuma yi yanda manzo Allah sallama ya ce a yi ko kuma ya tsara ko shi kanshi yake yi. A wajen yi saboda Allah ɗin nan mun yi bayani, abin da ba mu ƙara buɗewa ba shine shi da an ce ikhlasi, yin abu domin Allah, abu biyu ne ake so zuciyanka ya rinka hararowa duk lokacin da idan kana so ka yi abu saboda Allah. Wato yin abu saboda, kamar yadda muka faɗa jiya, ba wai ka feke ne ka ce ni ina yi saboda Allah kana langabar da kai ba, shine ba, ƙarya ne. Allura wani mutum yanzu yana langabar da kai yana yi a hankali, ba shine maganar khushu'in munafikai ba, shine yi saboda Allah ba. Yi saboda Allah abubuwa ne guda biyu. Yawwa, duk lokacin da ka tashi yin abu, ka harare abubuwa guda biyu. Na ɗaya, Allah maraukin sarki, dan shi kake yi. Na biyu kuma lahira kake kallo. Wannan abubuwan guda biyu su ake so ka lura. Idan kun lura, Allah, lahira, Allah, lahira, ya zama na duk abin da ka tasa za ka yi, in dai saboda Allah kake yi, to a birnin zuciyan kana yi ne domin Allah ya biya ka a lahira. Yau shi ne yi saboda Allah, kana so Allah ya biya ka a lahira. Ku lura, rukunan imani guda shida ne. Rukunan imani ba guda shida ne. Yauwa, a imani da Allah, imani da littattafai, manzanni, mala'iku, ranar tashin kiyama, ƙaddara mai kyau da mara kyau, ba su ne guda shida ba? To ku lura da kyau gani, duk inda ga nassi na ƙur'ani ko na biyayya ga Allah ko na abin samun shiga aljanna, sai ga idan Allah ya zo sai ya faɗi Allah da lahira kawai, sai ya bar shi a haka. Yau zalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, sai a ce billahi wal yawmil akhir, sai a tsaya a nan wajen. Wato biyun nan sun wakilci sauran guda hudun da ba a faɗa ba, saboda a nuna maka madar na ikhlasi yana tafiya ne akan wannan abubuwan guda biyu, Allah, lahira. Idan ninyan mutum hankoran shi bai kai ga lahira ba, ko da wurin Allah ɗin yake nema, ikhlasi bai samu ba. Ya kamata a mutane wannan bayanin saboda a san da za a tabbatar da wannan ikhlasi a rayuwar yau da kullum. A hadisi za a ga annabi sassan sai ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, sai ya faɗa abin da zai faɗa. Duk wanda ya imani da Allah da lahira to ya kaza ko ya bar kaza. Nan kawai annabi zai tsaya ya faɗi Allah da lahira. An lura ko? Saboda haka madar ɗin ikhlasi, yin abu saboda Allah, abu biyun nan yake kallo. Kana neman Allah ya biya ka a ina? A lahira. Da a ce mutum ya zai yi abu yana so Allah ya biya shi a duniya, bai zama ikhlasi ba. Allahu akbar.
Kana son Allah ne fa ya biya ka, amma a duniya, ikhlasi bai tabbata ba, sai ya zama lahira. Ballantana wanda yake neman wani Allah, wani Allah ya biya shi a lahira. Wanda ke neman wani Allah ya biya shi wani abu da yake yi in sun gamu a lahira, shi ma ikhlasi bai tabbata ba. Saboda mene? Ya nufi lahira amma ba kuma wani Allah ya nufa ba. Ai ba Allah ya nufa ba, ya nufi wani Allah ne. Saboda haka sai an haɗa biyun nan sanin ikhlasi yake mene? Tabbata. Wanda ya fi kowa lalacewa shine wanda yake neman wani Allah ya biya shi a nan gidan duniya. Allahu akbar. Wanda duk wanda ba Allah ba bai cika biya ba, ba zai iya biya ba. Akwai lokacin da ma ba shi da abin biyan, amma Allah kullum yana da abin biya. Allah kuma a cikin sunan shi, shi mai godiya ne, shi gafurun ne, shakurun, mai yawan godiya ne. Kamar yadda muka faɗa, kayan niyyan za ka yi wani abu a ranka, sai Allah ce a baka lada kafin ka yi, daga niyya kawai. Kaga Allah mai godiya ne. Amma ɗan adam in kai mishi so 99, na ɗarin ya gagara, sai ce tun da ake baka taɓa mishi ba ma, zai iya faɗan haka. Allah ka yafe mana. To da ka Allah ne ake nufa da dukkan abin da ake aikata ko ake faɗa ko ake ƙudurcewa na ibadu ga baki ɗaya, in dai ana nema a samu lada da karɓuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma a nemi Allah ya biya ka a lahira. Akwai wasu ayoyi wanda suke bayyana mana, wanda za su fito mana da wannan bayani ɗin a fili a cikin Alkur'ani mai girma, wanda Allah yake zargin masu nufan duniya da aikinsu, ko da kuma Allah suke nema ɗin ya biya su a duniya, duk da haka Allah ya zarge su. Za ka yi kawo mana wasu daga cikin ayoyin ko? Famina nasu mai rabbana atina fid dunya hasana.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Na'am, ga wata aya nan cikin suratul Hudu, man kana lil hayatid dunya wa
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Isra'i, man kana lil ajilati ajjalna lahu fiha ma nasha. Yau ala ayi halin, in kullu da musamman ayan da ya jawo mana ta farko, faminan nasi, aya ta 200 ne cikin suratul Baqara. Faminan nasi, can ƙarshen ta ce faminan nasi, akwai wanda cikin mutane sukan je hajji, in ji Allah, man yaqul, sai ya dora cewa rabbana atina fid dunya, Allah a bamu duniya, Allah a bamu duniya. Sun zo hajjin su kawo maganan duniya shine maganan da ya kawo su hajjin. Faminan nasi, daga cikin mutane, man yaqul, akwai mai cewa rabbana. Kun ga nan fa ya kira Allah, ba sun ce rabbana ba, ai ubangijin suka kira, amma sai suna cewa fi duniya, duniya kawai suke magana Allah Allah, ba suna magana ya biya su a lahira ba. Sai ce wa malahu fil akhirati min khalaq, wannan ba shi da rabo a lahira ba, za a ba shi komi a lahira ba. Me yasa? Ya nufi Allah ya biya shi a sakamakon aikin shi a nan duniya. Kamar yadda ayoyi na gaba da ya jawo, man kana lil ajilata, a man kana lil hayata duniya, duk wanda ya nufi wannan rayuwa ta duniya, ya tasa duniya ne ya nema a wannan rayuwa nan namu, ya tasa ta ita yake nema, wa zinata da ƙawace-ƙawacenta. Sai ga mutum har addini yana yi ne domin neman duniya. Ayya, ai kamar irin wannan zaman ne na kun ga wannan zama ne na addini, amma in ka kuskura ka yi shi domin duniya, ayya, ba za a samu komi ba. In dai Allah ne, Allah ba zai karɓa, kuma bai zama saboda Allah ba. Yau kana zama ne domin lahira. Allah shi yasa ne ya ce wanda duk ya nemi duniya da wani aiki nashi, to fa ma lahu fil akhirati min khalaq, ba za a bashi komai a lahira ba, ba za a biya shi a lahira ba. Yau Allah ce nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Kaga me kawo illa an-nar nan? Saboda a nuna maka cewa ikhlasin bata haɗu ba.
Saboda shi yayi ne domin duniya nan. To Allah ya ce sai ma bashi a duniya, amma an je lahira ba zai samu komai ba, ba abin da yake da shi a lahira sai wuta. Saboda haka yan uwana, abin da muke so mu dan yi bayanan mu wuce game da ikhlasi, yi saboda Allah, hararan lahira da nema wurin Allah. Allah kana so ya biya ka a lahira, ba wai Allah ya biya ka a duniya ba. Kuna da yaji ga su, Allah ya ce akwai wanda suka zo mishi aikin hajji suna cewa Allah a bamu duniya, a bamu duniya, sai ya husata, ya husata, ya ce to kuma an je lahira ba zai ba su komi ba. Idan kuma muka ɗauko ayan da ke cikin abin nan sura Isra'i, wanda ke cewa man kana lil ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhuran. Ita ka lura, ita tana cewa ne duk wanda shi yana neman wannan magaggauciyan ne a biya shi a wannan magaggauciyan yanzu yanzu yake so a biya shi a duniya. To Allah ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Allah ce sai in gaggauto mishi a wannan duniyan, in gaggauto ma wanda muka ga dama, ko mu gaggauto mishi da abin da muka ga dama. Abin da ayan take nuna, ba duk wanda yake neman Allah ya biya shi a duniya ne zai biya shi ba. Idan kuma ma an bashi ɗin, kamar yadda ayoyin baya suka nuna, in an bashi kuma ya to sani a lahira ba zai samu komi ba. Idan an hana shi ma a lahira ba zai samu komi ba. Saboda mene? Manufan shi ta ɓaci, duniya ne ta sa ta a gaba. Saboda haka nufin duniya da aiki, malam, yana da haɗari. Dole ne ka canza manufanka da aiki. Kun san wannan ikhlasi ɗin shine ke ba da amfana da aikin naka, kuma shine ahsanu amalan ɗin. Sai mutum ya aiki ɗan ƙanƙani ya zama ya ja kaya masu yawa, ladan shi yana da yawa. Wancan kuma sai ya aiki da yawa amma ya zama haba'an mansuran saboda babu ikhlas. Saboda haka nan mu gane wannan maganan cewa ikhlasi ma'anan shi shine ka yi abu domin Allah ya biya ka a lahira, ba Allah ya biya ka a duniya ba. In misali ka gane cewa duk wanda suke zuwa irin wannan majalisin ana faɗan su, ana jinjina musu, yasa kake zuwa a nan duniya, ayya an samu damuwa. Amma idan ranka ya gaya maka cewa tabbas duk wanda ya zo irin wannan wurin na karatun Qur'ani Allah ba zai ki biyan shi a lahira ba, shi yasa kake zuwa, haba malam, ka yi saboda Allah. An lura ko? Saboda haka ne ikhlasi yana neman wannan abubuwan, mai ƙoƙari mu kiyaye. Ga hadisi a wannan zo da shi kaman guda biyu. Akwai hadisin da aka same shi Abu Dawud, Kitabul Ilm, mujalladi na 3, hadisi na 323, wanda annabi ya ce man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajhu Allah azza wa jalla la yata'allamuhu illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya lam yajid arfa al-jannati yawm al-qiyamah. Duk wanda ya nemi ilimi, kun ga ilimi babban abu ne mai daraja. To hashi idan da mutum zai neme shi, ba wai a wani abu ne yasa ya nema ba, sai saboda ya samu wani tarkace irin na duniya. Wani tarkace ne na duniya yake so ya sama ta sanadiyan wannan neman ilimin nashi. Mu ɗauka ilimin ma addini, mu ɗauka irin wannan wajen da mukan zauna ɗin nan, duk wanda ya yi saboda ya samu wani abu na duniya, to annabi ya ce lam yajid arfal janna, ba zai shaƙi ƙanshin aljanna ba a ranar tashin kiyama. Allah ka kiyashe mu. Hadisi na biyu shine na Ibn Majah, mujalladi na farko, hadisi na 93, daga Jabiru. Jabiru ya ce manzo Allah sai ce la ta'allamul ilma, la ta'allamul ilma litubahu bihi ulama wala litumaru bihi sufaha wala litukhayyiru bihi almajalisa faman fa'ala dhalika fannaran nar. In ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kak ku je kuna neman ilimi, kak ku je ku tasa neman ilimi. Abin da yasa kuke neman ilimi saboda ku shiga, ku shigo gari, da akan ce shigowa gari, mutum ya bi layin malamai, a kira shi ma cikin malaman. Ba a neman ilimi domin wani abu na duniya da ake samu. An lura ko da ɗaukaka ne irin na duniya, ba dan shi ake aiki daga cikin ayyuka ba. Nan kaga ana buga maka misali da ilimi ne, domin ai shi fi kowane aiki aikatuwa ilimi ba. To shi kan shi idan mutum ya nema, annabi sallallahu alaihi yana hanawa ne a nema domin a yi kafaɗa da kafaɗa da malamai, ko kuma A wawantar da jahilai, ko kuma saboda a rinka baka wurin zama, ana daraja ka, ana girmama ka a duniyan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aikata wannan ya san kawai wuta ne, wuta ne kawai. Saboda haka nan idan kun gane ɗan bayan da muka ɗan ƙara a wannan wurin, shine cewa ikhlasi yana buƙatan in ka tashi yin aiki, abu biyu kawai kake tunani: kana neman Allah ya biya ka a ranar da za ka gamu da shi. Idan mun hada da kuma ɗaya sharaɗi na biyu, abin da muka faɗa jiya, wato yi irin na manzo Allah sassan, ka kwaikwayi annabi a rayuwanka. Duk abin da ka tashi ka kwaikwayi na annabi, kakka yadda a shiga da kai wani rigima, ba rigima. Yawa, annabi shine raba gaddama. Yawa, duk wani rigima, wannan yana kaza ne kaza, kawai ka ɗauki na annabi, kawai ka irin nashi a komi, ko sallah ne, ko azumi ne, ko hajji ne. An lura, ko me ka tashi ka yi irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ka huta, Allah sai ya karɓi aikinka. To shine abin da Allah ya kawo mu wannan gidan duniya yake so ya gani, liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Aya ta uku tana cewa allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqan. Wato Allah wanda albarkan shi ya yawaita ɗin nan shine khalaqa sab'a samawatin tibaqan. Allah shine wanda ya halicci sammai, sab'a samawat, sammai guda bakwai, ya halicce su guda bakwai subhanahu wa ta'ala. Sama ta ɗaya, sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. An lura, Allah shi ya halicce su in ji shi. Kamar yadda wata aya tana gaya mana cewa ƙasai su ma guda bakwai ne. Kullum idan aka faɗi sammai ana haɗa da ƙasai, to ƙasan duk da ba a ce bakwai ba, amma akwai ayan da ta ce su ma bakwai ne. Allah ma ko za ka kawo mana inda Allah ya faɗi.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Na'am, Allah ya saka alkhairi. Wannan ita ce aya ta ƙarshen suratul Talaq, ko kuma ce aya ta 12 na suratul Talaq. Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat, sai ce wa min al-ardi mithlahun. Allah shine ya halicci sammai guda bakwai da ƙasa su ma bakwai irin sammai din. Sama hawa hawa hawa, ƙasa kuma gangara gangara gangara. Amma yanda sama suke guda bakwai, haka ƙasa suke guda bakwai, kamar yadda wannan ayan take gaya mana. Allah ya halice su guda bakwai sammai. Alladhi khalaqa sab'a samawat tibaqan. An lura, tibaqan. Yawwa, Allah ya halicci samman nan guda bakwai, na farko da na biyu har zuwa na bakwai, ya halice su tibaqan. Ka kalle su ka gani. In ka kalli yadda Allah ya halicci samman ko ya halicci saman ita kanta, ka san wanda ya halicci wannan shi ya fi cancantan abota mishi. Duk wanda ya halicci sama ɗin nan a yanayin yadda ya halicce ta, ya kamace ya zama na an bauta mishi, tunda halittan nashi ne, kuma halittan mai ban sha'awa. Kuma akwai inda Allah ya ce halittan sama, halittan sammai ɗin nan da ya yi ya fi wahala fiye da halittan mu mutane, ko ba haka nan ba? Akwai ayan?
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na'am, wannan ayan cikin suratul Ghafir, aya ta 57 ko? Allah ce la khalqus samawat, wato lalle halittun sammai da ƙasai, akbaru, shi yafi girma, shi yafi tsanani fiye da halittun mutane. Halittar mu bai kai halittun sammai da ƙasai Tsanani da wahala ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka nan Allah da ya halicci sammai ɗin nan har guda bakwai, ya halicci ƙasai guda bakwai, shi ya cancanta mutum ɗan adam ya bauta mishi. An lura ko? Yawa. Sama ɗin yadda ya halicce ta na ban sha'awa ɗin shine ɗibaƙan da ya faɗa, allazi khalaqa sab'a samawatin ɗibaƙan. Ɗibaƙan, malaman tafsiri sun fassara ɗibaƙan hanya biyu ne. Ɗibaƙan, yawa, fassara na farko ya ce shine kaman abin nan, kaman at-tatabuq, wato an halicci sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, wato akwai tatabuq tsakaninsu, wato ta biyu tana saman ta ɗaya, ta uku tana saman ta biyu, ta huɗu tana saman ta uku, ta biyar tana saman ta huɗu, ta shida tana saman ta biyar, sannan ta bakwai tana saman ta shida. Haka suke a jajjere a jajjere an halice su, wannan na haɗe da wannan, wannan haɗe da wannan na haɗe, shine ɗibaƙan, a shine tatabuq. Wato fassaran farko na ɗibaƙan ɗin nan shine haka suke jere, wannan na jikin wannan, wannan na jikin wannan, wannan na jikin wannan, wannan na jikin wannan. Fassaran farko. Fassara na biyu kuma wato at-tabaq kawai. Ɗibaƙan yana nufin kawai at-tabaq, wato ɗaya na saman ɗaya, ɗaya na saman ɗaya, ko da ba suna nane da juna ba. Wanda wannan kamar na biyun ya fi ban mamaki, ko ba haka na ba? Saboda bayan za a ce kamar masu danki su iya dankin, a ce set ɗin kwanoni misali mai guda biyar, a ce a cire na biyu, a cire na huɗu, kuma a ce kowanne ya tsaya yadda yake, dole ya faɗo mana ƙasan shi. To fassara na biyu na ɗibaƙan ɗin yana nufin cewa tsakanin sama ta ɗaya da sama ta biyu akwai tazara tsakaninsu, ba suna nani kamar yadda fassaran farko yake ba. An lura ko? Kuma akwai ayoyi da dama da suke nuna wannan fassaran yana kan layi. An lura ko? Yawa, daga ciki za ka iya kawo mana ayan cikin suratul abunan, suratul Luqman ko?
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Yau akwai wata aya da Allah ya ce da sama ɗin suna haɗe ne da ƙasa, sai Allah ya raba su.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما.
Na'am. Na'am, waja'alna min
وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Na'am.
أفلا يؤمنون.
Yau in kula da wannan ayin guda biyu suna gasgata, suna ƙarfafa wannan fassara na biyu cewa tsakanin sama ta ɗaya da sama ta biyu akwai tazara tsakaninsu. Tunda wannan ayan da ya karanta ta na abin na suratul Anbiya'i aya ta 30 ya ce awalam yara alladhina kafaru, su wanda suka kafirta ba su gani ba, anna samawati wal arda, cewa sammai da ƙasai kana taratkan, da suna ɗamfare ne da junansu, fa fatakna, sai muka balle su muka raba su. An lura? Sai ya zama na dukansu ya zama an rarraba su tsakanin sama ma da na farko da na biyu duk a rarrabe suke. An lura? Wannan kuma ya fi ban mamaki, ya fi nuna cika da batsiya da mulki na Allah subhanahu ta'ala, ya halicci abu ɗan gangan kawai yana tsaye ba tare da wani abu ya tokare shi ba, kamar yadda ayan da ya karanta na abin na suratul Luqman aya ta 10 ya ce khalaqas samawati bi ghairi amadin tarawnaha, bi ghairi mene amadin tarawnaha. Yau Ibn Abbas ya ce bi ghairi amadin tarawnaha laysa laha amadun mar'iyya, yau mar'iyya wala ghair mar'iyya. Yau babu wani abin da ya sama ka kalla gani akwai abin da ya toshe saman ne ya tsare ta haka, haka aka bata kawai dan gangan. To ita ma ta biyu haka ita ma take dan gangan a haka. Yau In an ce bi ghairi amadin tarawnaha, idan kare bai gani ba, saboda ka ɗauka ba shi, ai yana da ban mamaki. Yau in ma akwai wanda yake ba ido bai iya gani, shi ma dai akwai ban mamaki. Ko da akwai ɗin, amma ce ido bai iya gani ba, akwai ban mamaki. Saboda haka nan allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqan din yana nufin Allah ya halicci samman nan guda bakwai, ɗaya yana saman ɗaya, ɗaya yana saman ɗaya, kuma duk suna ɗan gangan ba tare da akwai wani abin da ya tokare su ba. Tsarki ya tabbata ga Allah, iya da aminci sun tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin mamaki ne. To wanda ya irin wannan halittan, ai shi ya fi cancantan abauta mishi, ba wanda ya kasa halittan wani abu koma bayan haka nan ba. Akwai inda ma Allah ya faɗa ya ce game da saman, haza me ya ce?
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Kaji nan Allah yana tuhuma, yana ƙalubalantan kafirai. Haza khalqullah, ga saman nan da yadda aka halice ta kuna gani gata. Wannan shine halittan Allah, saman nan na Allah ne, Allah ne halicci wannan sama. Hadha khalqullah, Allah ce fa aruni madha khalaqa alladhina min duni, ku nuna min abin da wanda ba Allah ba ya halitta. Ga dai sama nan dai na Allah ne, Allah ne halicce ta. Ba wanda fa ya fito ya taba ikrarin cewa halicci sama sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, kuma dama shine mai halittar nata. Kuma jubi halittar mai ban mamaki, halittar mai ban sha'awa, halittar mai ban ƙaye. Khalaqa sab'a samawatin tibaqan, tibaqan na akwai ban mamaki a ciki. Yace alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqan ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, ba yanda zaka ga wani saɓani ko wani huji ko wani tudu da gangare ko wani saɓani a cikin halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Saɓanin abin da mutane suke iya ƙirƙira, duk abin da mutum ya ƙirƙira sai ga bayan wani lokaci yana son ya yi wani sabon fitowa kuma nashi, ko kuma ka siye shi yana sabo, kafin a daɗe sai ga ana nema a gyara shi. A ce moto misali, sai ga za ta iya yin faci, kaga tayan ana neman sai an gyara shi. Waya sai ga bayan wani lokaci sai ga ya kawo wani matsala, ana neman sai an sabunta shi. Ko kuma da aka ƙera wannan abin ƙerawan sai ga ana neman a wani new model nashi, a wani brand daban wanda zai zama ya ɗan gyara abin da wancan na baya yake da ɗan halal, yake da ɗan damuwa. Amma ita sama tun ran da Allah ya halicce ta haka take, ba ta neman wani ƙari, ba ta neman wani rage. Shi ne ce ya ce khalaqa sab'a samawatin tibaqan ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ba ka ganin saɓani, ba ganin tudu da kwari a cikin halittan Allah mulkin sarki na sama da yayi. Ba ma halittan sama, tun da ya ce fi khalqir rahman, hatta kai ka kalli kanka yanda Allah ya maka idanun nan guda biyu, ba ka da buƙatan idan kana so ka kalli baya sai an maka wani ido a baya haka, a ce a aje maka idon baya. Ka fi son ka waiga ka kalla. Maimakon ce inda za a ce a sa maka ido a baya, za ka ce a ba ka san wannan idon. Ko kuma ce yanzu a ƙaro maka hannu su koma guda huɗu, nan biyu nan shi ma biyu su zama huɗu, sai ga a yanda Allah ya yi nan kawai ya maka daidai. Ƙafafuwan nan naka ce za a ƙaro maka guda uku uku, ai ba za ka ji daɗi ba. Yanda Allah ya halice ka nan sai ga yayi maka daidai. Saboda haka halittan Allah ba a samun kuskure ko a samu kasawa ko a samu aibi a cikin halittan. Shine ma tara fi khalqir rahmani min tafawutin, ba ka samun kuskure ko wani kasawa a cikin halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ciki ga sama nan, daga ciki ga sama nan, babu wani, ba ranar da za a ce sama ta ɗaya ta faɗo ma, a sama ta biyu ta faɗo ma Sama ta farko, ko a ce ta uku ta faɗo ma sama ta biyu. Inda Allah ya ce su tsaya nan suke tsaye. Kamar yana cewa min ayati an taquma as-sama'u wal ardu bi amri, ko inna Allah yumsiku as-sama'a an tazula wala in zalata in asqama min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Wato Allah ne ce musu tsaya inda ya halicce su, kuma suka tsaya a haka. A cikin tsayuwan nasu akwai ban sha'awa, akwai kuma ban mamaki, akwai nuna bunƙasa da kuma sarautan Allah subhanahu wataala da iyawan shi. Saboda haka shi ya cancanta a bauta mishi, ba wanda ya kasa halittan ƙaramin abu balantana babba kaman sama ba. Ana cewa geographers a binciken da suka yi, scientific investigation ɗinsu ya nuna cewa wannan duniyan, a bincikensu wai wannan duniyan ta fara ne 4.53 billion years, wato shekara biliyan 4 da shekaru miliyan 530. Wai duniyan nan tun shekaru biliyan 4 da miliyan 530 aka yi wannan duniyan, Allah ya halicci duniyan nan. To ka duba malam, yanzu akwai motocin da yanzu sun zama outdated kwata-kwata, ba a iya amfani da su saboda an daina wannan yayin su, an daina wannan yayin. Da ba ana irin su abin nan manual ba ne, yanzu an fara barin waɗannan, ko ba haka nan ba? To jubi duniya duka da sama ɗin da ƙasa da mu 'yan adam da sauran duka abubuwan da Allah ya ta, kamar su ruwa, kamar su itatuwa, kamar su duwatsu, duk wannan daɗewan har yanzu ba a samu cikin halittar Allah ana nema a kwaskwari ma wani waje a gyara ya lalace ko kuma ya yi ya banɗare ba. Wannan yana nuna maka cika da batsewa na Allah subhanahu wataala. Shi yasa tabarakan nan na farko ya ɗoru a wannan ayan. Yadda kace tabarakan ladhi biyadihi almulk, haka zaka ce tabarakan ladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu, haka zaka ce kuma tabarakan ladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqan. Allah ya halicci samman nan a jajjere, ga su a jajjere masu ban mamaki. Kuma Isra'i da Miraji na manzala sallama ya tabbatar da wannan samman, tunda ko ina je sai ya kwankwasa, sai an tambaya wane ne, an ce Jibrilu, da kai da waye? Da Muhammadu, an aiko shi ne, eh, sannan sai a buɗe musu har zuwa suka kai sama ta bakwai. Kuma in ka kalli sama ɗin, kamar yadda Imamul Haramain Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i yake cewa wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. To sama tana cikin abin da ke nuna maka akwai Allah. Sama tana maka akwai Allah. Kuma kai gidanka, a ce a ɗauka gidanka misali, duk yanda aka yi gidanka aka gina shi aka inganta shi, sai ga bayan wasu shekaru haka nan kawai da ƙwarewan injiniyoyin da komi, sai a ga wani waje kawai ya yi wani cracking haka, ya ɗan tsage. Wasu shekaru zai bada wannan, wani lokaci ta garun, wani lokaci ta sama. An inganta shi ba abin da ba a sa ba, an takin duk wasu abubuwa da ya kamace a yi an yi, amma kawai sai ga bayan wani lokaci sai ga kawai la, kawai sai ga ya wani abin nan, ya wani tsage. Amma jubi ita duniya, shekara biliyan 4 da shekara miliyan 530, har yanzu saman nan, daidai da saman nan malam, ko lankwasa ko kecewa ko hujewa ba shi. A nuna maka cewa wanda ya halitta gwani ne, ya iya, ya sani, kuma mulki bisa cika da batsewa nashi ne, kuma shi halicci kowa, shi halicci komi. Ya ce ma tara fi khalqin rahmani min tafawut, ba ka iya samun naƙasa ko kasa a cikin halittan ar-Rahman, Allah mulkin suke mai rahama. Jubi na wajen sai Allah ce ma tara fi khalqir rahmani, bai ce fi khalqin lahi ba, saboda a nuna maka suna na ar-Rahman shine ɗaya ɗayan suna da yakan canji sunan Allah a mafi yawan wurare, duk da shi ma siffa ne.
Amma dai shine suna ɗaya ɗaya a cikin sunayen Allah. Sauran Allah yana sunaye da dama kuma dukansu masu kyau ne, amma wannan kalmar na Ar-Rahman shine so da yawa yakan canji ainihin sunan zati na Allah, domin asalin sunan zatin Allah shine Allah, ko ba haka nan ba? Allah shine asalin sunan zatin mahaliccinmu. To amma da yawan wurare Allah yakan sanya sunan Ar-Rahman ya canji Allah ɗin, saboda a nuna fifikon wannan suna na Ar-Rahman, wanda malamai sun ce an faɗe shi ya kai so 57, a nuna maka girma da faɗi da yalwa na rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Domin sunan Ar-Rahman yana nuna mai jin ƙai ne ga wanda ya imani da Allah da wanda bai imani da Allah ba, kamar yadda cewa rahmati wasi'at kulla shay, rahama Allah ya kai ga kowa, ya kai ga komi, da wanda suka yi imani da Allah da wanda ba su yi imani da Allah ba. Ai ƙarƙashin rahaman Allah ne ake shaƙan iskan nan, iskar rahama ne, shaƙan ma kuma ya shiga ya maka amfani, shi ma rahama ne na gaba. Kuma ƙarƙashin rahaman Allah ne mai ƙura ido sai ya ga ya gani, kuma in ya gani ɗin sai ya ga ya gane. Jubi in ka kalla sai ya ga har kana ganin kaloli, kana bambance su. Allah bai mai da ganin ka ya zama black and white. Allahu akbar. Idan nan idan ka kalla sai ga kana ganin na kusa, kana ganin na nesa. Da idan ne kuma kake gane wannan na kusa ne, wancan na nesa ne. Kuma da rahaman Allah da ya sanya a gani, idan ka kalli wani abu sai ka gane wannan abun yana da santsi. Ba fa ka taɓa ne da hannunka ba, idan ne zai nuna maka wannan abun akwai santsi, kamar yadda idan zai iya nuna maka abu mai kaushi. To saboda Allah ya nuna wannan siffa na sunan nashi Ar-Rahman, shine ya dunga ambatan shi, ya dunga ambatan, kuma shi yakan sanya shi ya canji sunan Allah a mafi yawan wurare, ba dai wani sunan daban kamar Al-Aziz ba za a ce mata fi khalqil Aziz ba. An lura yau sai dai wannan sunan na Ar-Rahman, kuma kullum za ga suna tare da juna. Kamar in ka kalli Fatiha, alhamdulillahi ba Allahi ba rabbil alamin, sai ka ji an ce Ar-Rahman, nan da na Ar-Rahman din ta biyo baya. To wannan halitta na Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana akwai Allah. Saman nan da muke gani ta nuna mana akwai Allah, yanda aka aje ta bata faɗo ba, kuma aka jera ta a jere ɗin nan daban sha'awa ba tare da huji ko tsagewa ba, ya nuna wanda ya halittan ya iya, sannan kuma shi ya cancanta a bauta mishi ba waninsa ba. Kamar yadda muka faɗa, sunan Ar-Rahman suna ce da ta ƙunshe rahaman Allah da ya ƙunshi mai imani da shi da wanda bai imani da shi ba. Amma ita kamar suna na Ar-Rahim ta ƙunshe rahaman Allah wanda ya keɓanci muminai a ranar tashin ƙiyama. Allah ka sa muna da rabo a cikinta. Ku lura, ayan ta ce alladhi khalaqa sab'a samawati mene tibaqan. Wannan kalman tibaqan ai kalma ce mai ban sha'awa, wanda yake dan kullu da Qur'ani haka yake. Qur'ani mu'jiza ne kamar yadda malamai suke faɗe, hatta ta lafazin shi, lafazin kawai sai ka ji akwai mu'jiza a ciki. Ƙananan surori sai ga suna da irin kalmominsu da suka kunshe, su ne suka kunsa, wasu surorin ba su kunse irin shi ba, saboda a nuna maka cewa wanda ya saukar da wannan gwani ne kuma ya iya, kuma shi ya cancanta a girmama shi, a yi biyayya gare shi, a bauta mishi. Kalli ƙaramin sura kamar inna a'tayna kal kautsar. Inna a'tayna kal kautsar, ba inda aka faɗi al kautsar sai a cikin suratul kautsar din. Fasalli li rabbika wanhar, shi ma wanhar ba inda aka faɗi wanhar sai a wanhar a suratul kautsar. Inna shani aka wala shani aka wala ba inda aka faɗa shi ma sai a haka nan.
Kaga karaman sura ne, amma jubi ta zo da wasu kalmomi nata ne na kanta masu ban sha'awa wanda yake ya keɓanta da ita koma bayan inda ba ita ba, saboda a nuna maka gwaninta. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Wannan sunan na as-samad ko siffan Allah na as-samad ba inda aka faɗe shi sai a wannan sunan ita ma. To ita ma wannan sunan za ku ga ta ƙunshi wasu kalmomi wanda ita ma ita kaɗai ne take da su. An lura? Yau kuma kalmomin suna da ban sha'awa, suna da burgewa. Ga yana an karanta mana wasu daga ciki. Kaga tibaqan, tafawut, wata kiran tafawut, ga futur, ga hasir. An lura? Rujuman. Sai ga kowace sura a Ƙur'ani mai girma tana da irin wasu kalmomi da ta ƙunshe nata ne na kanta. Ta nan wajen kaga ba yanda za a yi a ce Ƙur'ani mai girma an ƙirƙira ne, wani ɗan adam ne ya ƙirƙira shi. A'a, Ƙur'ani mai girma sarkarwa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Tafawut shine a ce kuskure a cikin halittan Allah. Kaga inda aka samu wani kuskure, ko a itatuwa, ko a ƙoramu, ko a sama ɗin, ko a ƙasa, ko kai akan kaɗan adam, kamar yadda muka faɗa, duk tsawon halittar nan da aka yi na sammai da ƙasai ko na duniyan ba ta da buƙatar a ce yanzu sai an yi editing, an gyara kaza, an gyara kaza. Yana na yadda yake saboda gwani ne ya halicce ta. Tsarki ya tabbata ga Allah. Farji'il basara hal tara min futur. To nan Allah ya ce ne a duba a kalla saman nan da aka kyautata halittanta, aka yi ta ɗan gangan, ɗaya na saman ɗaya ba tare da wani abu ya tokara tsakaninsu ba. Farji'il basara, ka ɗaga kanka kalla in ji Allah. Hal tara min futur, kaga wani futur, kaga wani huji? Ibn Abbas abin da ya ce kenan, kaga shuquq, hal tara min shuquq, kaga wani huji a sama? Kai ka taba ganin da wani waje ya huje? Amma mun sha ganin rufin gida ko ɗaki, wanda ya yi shi ake nemo ya zo ya gyara inda ya huje ɗin, ko kuma a nemo wani daban wanda ba shi ba, ko ba haka nan ba? Allahu akbar. Kuma zai ga shi rufin gidan ko ɗakin bai wuce 'yan shekaru kaɗan ba, amma duk wannan daɗewan Allah ce hal tara min futur, kun ga huji ko tsagi? Kamar yadda Qatada shi kuma yake cewa kaga wani tsagi a sama, hal tara min futur, kaga tsagi a sama? Ha, na yanda yake. Kuma ga kalli sama a haka sai ga kaman ya ƙare a wuraren zuba, kana zuwa wajen zuba sai ga kuma ya ƙara gaba. Wato rufin ne na duniya, cikakken rufin, duk inda ka je za ga akwai shi. Allah ka yafe mana. Kamar yadda ƙasa shi ma duk inda ka je za ka ci da akwai ta. To wannan abu mai ban mamakin nan, ƙaton halittan nan wanda ya rufe dukkan duniya ga baki ɗaya, ya musu, ya mishi inuwa, to wanda ya halicce su ai ya fi su. Kuma shine Allah subhanahu wataala, kuma ya cancanta a bauta mishi ba a bauta ma wanda ba shi ba. Hal tara min futur, kaga wani huji ko tsagi? Thumma irji'il basara karratayn. Muje.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Yace thumma irji'il basara karratayn, ka ƙara dubawa dai, banda yanda aka tume ka ka duba na farko, to ka ƙara kuma dubawa, bayan ƙara duba kuma ka ƙara ma dubawan, karratayn har sau biyu, dubawan gano aibi. Ka gani, shi mai halitta ne yake ce a duba a gano aibi in za a iya. To ko so nawa mutum zai duba, ba ma karrace ne ba, ko so nawa mutum zai duba, yanqalib ilayka albasar, ganin ka zai dawo maka ne khasi'an, yana hasararre daga barin ganin aibi. Yana so ya gani ba dai zai gani, shine khasi'an, zai hasaran dubawan, Domin bai isa ya ga aibi ba. Khasi'an, wato zai dawo a ƙasƙance daga barin ganin aibi. Aibi bai bayyana ba, ana so a ga aibi ba za a iya gani ba a halittan Allah, ba sama ba, ko wani irin halitta na Allah ba ka isa ka tomi halittan Allah da aibi ba. Duk abin da ka gani akwai gwaninta a cikin halittan shi subhanahu wa ta'ala. To saman nan Allah ce ka ƙara kallo, ka ƙara kallo, ka ga huji, sannan ka ƙara dubawa, kai ta dubawa ma kana ta ƙarawa, ganin ka zai dawo maka ne khasi'an, yana mai makaskanci, khasi'an zalilan, yana mai kaskanci zai same shi. Wa huwa hasir, kuma zai dawo a gajiye, yana taɓaɓɓe, ya gaji, sannan kuma bai son ma ya ƙara kuma kallon saboda ya san ba zai gani ba. Wannan ayan ta ƙara gane bayyana mana yanayin yadda halittan sama take da tsananin ƙwarewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yauwa, to ga zai kawo mana wata aya, kace mene?
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين.
Yawa, Allah mulkin shine ya halicci kowane halitta kuma ya tantance ya kyautata halittar nashi. Allah wa ba da khalqal insani min tin. Dan adam kuma aka fara halittan shi daga turbaya. Nan Allah ya nuna cewa shi ya tantance ya kyautata halittan kowane abu, ba abin da Allah bai kyautata halittan shi ba. Tsarki ya tabbata ga Allah. Shi yasa Allah mulkin sarki yake nuna mana cewa halittun da ya halitta idan kana duba su, su suna nuna maka akwai Allah ɗaya. Na biyu kuma suna nuna maka girman Allah. Yanzu kamar rana da take saman ita misali, aka ga da ƙyar mutum ya iya kallanta, ya iya tsaya da idon shi, kuma lokaci idan ta take sai ta rinka galabaitan mutane. To yadda take da wannan galabaitan, take da wannan zafin da gafin, to ai wanda ya halice ta kuma ya fita, ko ba haka nan ba? Allah ka yafe mana. Shine ce thumma irji'il basar karratayn yanqalib ilayka al-basar khasi'an wa huwa hasir. Ka ƙara duba saman nan dai so biyu ko fiye da haka nan, yanqalib ilayka al-basar, duk duba wanda za ka yi ko na so nawa ne, ganin ka zai dawo maka ne khasi'an, yana mai kaskantacce daga barin ganin aibi, wa huwa hasir, kuma yana mai hasararre, ya gaji da ƙara dubawa, ba zai ƙara dubawa ba saboda ba zai iya gani ba, ko ya kalla sau nawa ne ba zai iya gani ba. Ina ganin nan za mu tsaya insha Allah. Da fatan abin da makaranta daidai Allah ya karɓa mana, inda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Sai mu bari zuwa gobe mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ka sanya Ƙur'ani ya zama hujja gare mu, ka ya zama hujja a kanmu. Allah ka amfanar da mu abin da muke karantawa, ka ƙara mana ilimi mai yawa mai amfani, ka amfanar da mu abin da ka sanar da mu, ka sanar da mu abin da ba mu sani ba, ka tsare mu Allah daga sanin da ba zai mana amfani ba, ya hayyu ya qayyum. Kuma kamar yadda dai muke faɗe, a ƙara haƙuri da yanayin namu, mu fa ba profesoshi ba, yauwa malam profeso ne, ko malam ya riga ya sangata mu komai sai ya bayani shi. Allah ya ƙara mishi lafiya da tsawon kwana. Yauwa Allah muna roƙonka ka hore mana a ire-iren malam a cikin al'umman nan namu, wanda za su rinka ilmantar da mu addini, kuma mu ɗin Allah ka sa mu rinka ganewa ko mu rinka aiki da shi. Kuma Allah idan mun tashi yin aiki ka hore mana mu yi saboda kai. Ikhlasin nan da muka karanta a wannan sura, Allah ka hore mana shi a duk inda muka samu kawunan mu a dukkan ayyukan mu. Ka karɓi ayyukan mu, ka tsare mu, ka kiyashe mu kuskuren addini, Tsare mu da kunyan duniya da kuma azabar lahira. Hadha wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Jazakumullahu khair.
Okay, time din naga kamar ko? Eh, na 55 kace ko? Eh.